وهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل صلاة المصلين وأزكى سلام.
Sale Sale yana cewa mun kama duniya da abun hannu ya shiga ranmu, dan yanzu mun kai haddin tubura, ya wuce taɓin hankali. Sanda ake wa duniya ya kai haddin tubura, ya za a yi? Yake cewa wace hanya za a bi? Ai hankali za mu yi. Mai hankali shine yake sanin abin da zai cuce shi, ya san abin da zai amfane shi. Shine yake sanin alkhairi, yake sanin sharri. Abin da za mu yi na farko shine mu raina hankalin mu tukun. Sai hankali ya samu, to sannan mutum yake iya gane abin da zai amfane shi da abin da zai cutatar da shi. Shi kuma hankalin ba zai samu ba sai an samar da aƙida kyakkyawa. Idan aka samu aƙida kyakkyawa, to za a samu kyakkyawan tunani. In aka samu kyakkyawan tunani, to za a samu kyakkyawan hali. In aka samu kyakkyawan hali, za a samu kyakkyawan aiki. Abin da yake gaba mu sai mun raya aƙida ta yadda da Allah subhanahu ta'ala da manzon Allah sallama, da kuma cewa wannan abin shine alheri, to shine za mu dawo daidai. Eh, amma an ba wannan ba, ba abin da za a yi. Aƙida ita ake gyarawa, ya same ta mai kyau, sai hali ya zama mai aƙida ta zama mai kyau, hali ya zama mai kyau, kuma aiki sai zama kyakkyawa. Shikenan alƙiyam su ake samu. Eh, amin.
Allah ya saka da alheri.
Damuwa. Amma daga cikin hankali akwai lura da na gaba. Lura da na gaba shi yasa ake son na baya a dinga ɗora su akan lura da na gaba. In an sa mutum abu in yayi, a ce in ya gama ya zo ya faɗi yanda yi, to zai dinga zama nitsatse, komai zai tafi. To haka ake. Bana mantawa ko lokacin da Alhaji Usman ya rasu, Allah ji kansa, Alhaji Usman Tela, ran da aka yi uku, Alhaji Umaru Tisha ya ce da mu, daga gurin ukun nan kar a tashi sai an naɗa wa masallaci na lema. Ko Malam Tijjani baya nan ba za a saurara ba, za a yi ni na ji in gaya masa. In kuka bari aka wuce haka, to Allah ne san abin da zai faru. Kaga aka yi. To irin wannan shi ake lura. Yanzu ga shi karatun nan shi ma hakan aka yi. Da aka zo aka ce an yi doka ta hana a daidaita sahu, sai muga abin da za a yi a taimaka wa mutane a yi karatun da zai zama na kowa ya bi dokar. Don dokar an yi ta ne saboda tsara lafiyarmu da rawukanmu da dukiyarmu da mutuncinmu, ba a yi ta don zalunci ko don matsantawa ba. To mai hankali sai taimaka a bi. Masu tafiya ba su da abin hawa, a wannan suka dogara, to sai a ba su damar da za su je gida, komai tafi daidai. To sai muka taru aka yanke cewa a yi sallar isha sai mu zo a yi karatun 9 a dinga tashi. Haka muka tafi. To je sai ga Malam Nasidi sai ya zo, to ya ga abin babba kenan, tunda shi na gaba da mu ne. Sai ya zo ya ce, dan na ganin an ce ya zo, sai na ce duk yanda ake akan karatu ya zo. Yana zuwa ku sai ya ce magana karatun nan me aka yanke? Sai muka ce masa an yanke za a dinga yin karatu daga an yi isha 9 a tashi. Sai ce in aka tashi 9, to wani sai ya kai 9:30 bai fita ba. Ba wani wanda zai dan ade so da zai ɗauke ka ya kai ka gurin ka can, kuma 10 ta cika yana cin sai dawo gida. Sai ce maganin abin nan an yi dadda magaraba a yi karatu a isha a tashi. Sai muka ce shikenan ka zo da halli. Shi yasa ake son babba a guri sai ya hange wanda ya wuce na ƙasa. Sai muka ɗauki wannan, to Allah ya saka masa alheri, kuma Allah ya sa rakiya ta yi tsawo. To da shi ake nasara a rayuwa. Amma muddar aka ce an rabu da manya, wai ba za a yi wai masu sabon jini ba, abin da za a yi sai da manyan wannan. Allah ya saka da alheri. Assalamu.